إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عواقب أمورنا خيرا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa tare da ku ‘yan uwana masu daraja da albarka a cikin wannan bahasi wanda muke gabatarwa, wanda yake da suna Musulunci da Rayuwa, wanda kuma wannan shine haƙiƙanin abin da yake a cikin littafinmu na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma bayanai na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Ahlul Bait alaihi salam sun sanar da mu lallai musulunci shine rayuwa. A yi shi a zanna lafiya tare da Allah subhanahu wa ta'ala, a samu duk abin da ake so na baiwa da ni'ima da kyaututtuka. Allah ya ci gaba da yi daɗa mu arziki da ni'imomin da ya alƙawali a wannan duniya ɗin, mu samu kwanciyar hankali da rayuwa mai kyau, kuma a lahira mu samu shiga aljanna. Wannan shine haƙiƙanin rayuwa, ita ce haƙiƙanin rayuwa wadda ke da kwai a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar da muka ambata ya bayyana mu irin wannan rayuwa ɗin. Hakanan Ahlul Bait alaihi salam, wanda su ne suka fi sanin abinda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani da kuma abinda ke cikin Alƙur'ani na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan wata haƙiƙa ce wadda muka ce kamar ajiya ce, ko ka ɗauka iddi'a'i ne ɗan uwana idan har baka gamsu da wannan tunanin ba, amma yana da kyau ka zamo mai bi ko mai bibiyar ire-iren wannan bahasosin don ka san lalle musulunci ɗan uwana shine rayuwarka, shine zai iya baka lamani a cikin wannan rayuwar da muke ciki, ka samu kyakkyawar rayuwa kuma a lahira ka huta, baka da matsala. Saboda Allah bai halicci wannan duniya ɗin don ita kaɗai ba, akwai lahira wadda ba makawa sai ta kasance kuma tana jiran mu. Muna cikin bayani na aya ta biyu wadda muke ƙoƙarin bayyana abinda Allah subhanahu wata'ala ya zo da shi na daga canji. Sakamakon akwai ayoyi da dama wanda muka ce Allah subhanahu wata'ala ya ishara kansu, amma mun zaɓo kamar guda uku domin mu fahimci cewa canji ya zo a cikin littafin Allah, yana son a yi canji kuma yana umarni da a yi canji. Amma wane canji? Idan har muka saki fitra, wannan muna ƙara akkadawa, idan har muka saki haƙiƙanin halittar da Allah subhanahu wata'ala ya mun mai kyawu, muka bar imani, muka yi watsi da shi, muka zo muka kama wani abu har rayuwar mu ta taɓarɓare, to ana son mai canji. Amma idan ba mu canza ba, muna nan a kanta, kuma Allah subhanahu wata'ala bai son mu canza. Shi yasa muka kawo aya wannan ta biyu wadda Allah yake cewa kar mu canza, mu tsaya daram akan imaninmu, akan tawakkalinmu ga Allah, akan godiya ga Allah subhanahu wata'ala. In muka tsaya akan haka ba mu canza ba, duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya mu ƙara mun ma zai yi, ba zai amshi daga gare mu ba, ba zai mamu jarabawa na amshi abin ba. Amma idan muka canza, to mu sani babu shakka Allah shi ya fi cancanta da ya canza. Saboda mun yi ishara duk abin da Allah ya mamu wannan ni'ima ɗin, duk ba mu ga wannan abin ba, muka yi watsi da wannan, muka manta da shi, muka zo muka ce imanin ma ba za mu yi ba. Ka kenan Allah shi ya fi dacewa da shi ya canza. Shi yasa ya ce zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran, shi ba zai canza ba.
Amma idan muka canza, to mu sani ba makawa zai canza. To mun yi bayani a cikin littafin tafsir na Atibiyan. Sannan yanzu inda muke son mai ishara shine bayanin da ya zo da shi na cewar ita wannan aya ɗin lokaci guda tana nuna mama Allah ba zai canza ba sai dai idan mu muka canza. Sannan tana mai da raddi ga mutanen da suka zo da wani tunani a cikin wannan addini namu, suka ƙaro wani tunani suna cewa wai tilas ne abin da ɗan adam yake yi, ma'ana ayyukan ɗan adam an tilasta mishi ne ya yi, duk abin da ya yi babu sa hannun shi ciki, Allah ne ke sa shi ya yi. Shi na ke ce ma almujabbira, wanda suna ganin wai duk abin da mutum ya yi bai da wani iko ciki, an jabbara mishi shi, ma'ana an matsa mishi ne sai ya yi abin. Kuma sakamakon wasu abubuwa da suke gani na rayuwar ɗan adam, ko mu ce wata ishara da za mu yi a nan a gulguje, sakamakon suna ganin rayuwar ɗan adam ta tafi akan idan ya saba da wani abu to zai samu abin kamar yana fisgar shi ne zuwa gare shi. Kamar mu ba da ƙaramin misali, kamar mutumin da ya saba da wani aiki na saɓo, mu ɗauka cewa ƙarya ce, to idan ya samu wuri ya haɗu ne ya yi ƙarya kamar yadda ya saba, zai ji kamar ana jan zuciyar shi, ana jan shi, ana jan ran shi don ya faɗi wannan ƙarya ɗin kamar yadda ya saba. Zai shi kamar yanayi yana sa shi dole ya zo ya ƙarya, dole ya ga abin da bai kamata ba. Wannan misali ne muke ba da, kamar yadda akwai wani ɗan uwa wanda ya samu kanshi saboda yana yawan yin zinace-zinace, wa iyadu billah, yan uwana Allah ta'ala ya tsare mu, yana yawan wannan aikin mugun aikin wanda Allah subhanahu ta'ala ya haramta shi, yana daga cikin manya-manyan sabo. Sai yawan yin wannan aikin mummunan aikin ya sa shi yanzu idan ya ga saɓon, idan yanayi ya haɗu na saɓo, ko kuma zai ganin kamar Allah yana shirya mashi wannan yanayin na saɓo, haka yake gani, yana jin kamar ana fisgar ran shi ne zuwa ga yin wannan aikin. Kamar yadda akwai wani daga cikin malamanmu ya taɓa haɗuwa da wani irin haka nan, sai yake nuna wa malamin namu ai wannan wani abu ne wanda shi kamar ana sa shi ne yayi, shi ba daga gare shi ba ne. To sai aka katari wannan malamin namu ya yi mafalki da cewar nan da wasu 'yan lokuta wannan mutumin lokacin wafatin shi yayi, lokacin rasuwar shi ya matso. Sai ya kira shi ke gaya mashi haka. Sakamakon wannan labarin da ya bashi, saboda kuma ya san idan ya yi mafalki to mafalkin nashi yana tabbata, sai ya tsorata. Kawai ya gaskata cewa lalle lalle rayuwar shi ta kawo ƙarshe. Kwata-kwata yanzu idan saɓon ya zo mashi sai koma yana gudun shi, sai koma yana nisa da wannan saɓon, ba ya san ma saɓon ya zo mashi. Alhali da can da saɓon ya zo mashi me yake yi? Shi yake kamar ma Allah subhanahu wataala shi ke cewa yayi, yana umarnin shi ne saboda ya shirya mashi komai da komai. Sai daga baya, bayan wannan ɗan lokaci, sai shi wannan mutum ya ce na yi wannan ne saboda ka shirya. Na san na yi ta tunani wace hanya zan bi in ga ka shirya, ban ga na samu wannan hanyar ba. Sai na ga cewa tun da ka san idan na yi mafalki yana tabbata, to bari in ce maka na yi mafalki. Yanzu gashi nan na gani, na lura da kai kwana nawa yanzu abinci ma baka ci mai kyau, balantana ma ka ce kai sabo. Na lura duk mutane 'yan mata da mata wanda suke zo maka ka ƙaurace musu, ba ka san ganin su ma. To me yasa? Ya ce ka lura yanzu abin ashe ƙudura tana ga hannunka, ashe iko yana ga hannunka ba ga hannun Allah yake ba. Na'am, wasu abubuwa Allah ya shirya maka su, kuma rayuwa tana tafiya akan haka nan, Allah ba zai hana ba. Ya halicci su an ce mutanen, ba zai hana zanki kai da kawo kusa da kai ba. Nan ne rayuwarka ka samu rayuwarka cikinta. Ya yi maka lafiya, yana baka abinci, duk wannan baka cewa dalilin su ne kenan kamar ya yarda kai sabo. A'a, wannan ba dalili ba ne. To su sakamakon dai wasu abubuwa da suke gani na rayuwa sai suke ba da cewa lalle Allah ya tilasta. Yana tilasta maka ne ka yi, ba wai daga gare ka ba ne. Haka nan kamar da ka samu ɗan uwana, ko da yanzu ka ɗauka cewa abinci ne Aka dafa maka a gidanka kuma mai daɗi, kaga naka ne. Yanzu saboda ka san cewa naka ne, zaka ji abincin yana kamar yana fisgarka ne, yana jawo ka ne. Ka wani maganaɗisu ne wanda yake jawo ka zuwa gare shi, kana son lalle sai ka ci wannan abincin. To yanzu wannan sai ka ce kamar an jabbara maka dai sai ka ci, kana iya dawo ka ci kai ba ni ci. Me yasa wani lokacin idan abincin ya zamanto ba ga hannun wanda zai baka shi bane, ga hannun wani ne, nashi ne can, shi zai cin kayan shi, ba naka bane, sai dai ka haɗa miyo ka wuce? Me yasa kake iya haka nan? Me yasa idan ka ga wata mata wadda ka san wanda ke da ita ta yi ƙarfinka, ko ɗiya ta wani wanda ka san ya fi ƙarfinka ba zai iya baka ita ba, me yasa sai dai ka kalle ta kawai ka juya fuska, baka cewa lallai sai ka yi fasikanci da ita? Ko kuma wadda ka ganta ne a cikin talabijin ne ka ganta, daga nesa ne, a hoto ne ka ganta, baka san inda take ba, sai dai ka kalle ta kawai. Komin sha'awar da za ka yi tata, za ka iya cewa dole sai ka yi. A nan kana fahimta cewa kana da babban zaɓi, kana da babban iko na ka hana zuciyarka, ka hana ta abin da ma take so. Ba wai Allah bane yake jabbara mu mutum. Saboda wannan aya ta ƙara nuna mu cewa duk abin da za mu iya saki mu bari, daga nan mun gane cewa kenan muna iya mu tsaya kan abin da muke, sai muka kiya, sai muka canza. Da ba mu iya canzawa, da Allah subhanahu wata'ala bai ce ba idan muka canza zai canza ni'imar shi. Da ya zamo ya shi ke tilasta mu dama, duk abin da muka yi shi ke tilasta mu, to dai me za ce to tunda kun canza, to ni bari in canza? Shin haka yana yiwuwa? Mai hankali zai karɓi haka nan? Mana da Allah ya yi mu akan shi ke yin ayyukanmu, kamar yadda su suke faɗa, duk ayyukan da muke yi mu ke yin, Allah ne ke yin su, ba mu ke yin su ba. To idan har ya zamanto Allah ne ke yin su, to dai me zai cewa idan muka canza shi ma zai canza? Kaga wannan hankali bai karɓa haka nan. Shi yasa yace wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke tunkuɗe wannan tunanin. Bai kamata ma ya zo mutane daga cikin masu addini ba. Kamar yadda kuma yana tunkuɗe masu tunanin cewa Allah subhanahu wata'ala yana iya yayi wa wanda yake mai imani mai kyautata aiki ya sa shi a cikin wuta, ya yi mashi azaba. Shi ma wannan aya tana ƙaryata wannan magana ɗin. Asha'ira kenan, wanda suka tafi akan cewa shi bawa yana iya zo yana musulunci, yana sallah, yana azumi, yana bin Allah sau da ƙafa a wannan duniya ɗin, yayi ayyuka komai yadda Allah subhanahu wataala ke so, amma a ran lahira Allah idan ya ga dama sai ya ɗauke shi sa cikin wuta. Ko kuma tun nan duniya ɗin ma bai canza ba, bai komai ba, sai Allah shi ya canza mishi komai da komai, ya amshi da gare shi. Saboda haka kenan idan har ba kai ka canza ba ne daga inda kake, Allah subhanahu wata'ala ba zai canza ba. Kenan idan har ya zamanto maganar wannan asha'ira ɗin, kai a wannan duniya ɗin baka canza ba, kana nan kana bin Allah sau da ƙafa, sai ya zo ya canza maka, kuma ba wai zai jaraba ka ba ne don ya ga imaninka daga baya kuma ya maido maka ni'imarka, haka kawai sai ya zo ya canza. Wannan wani abu ne wanda yake ba'i, yan uwana. Saboda haka lokaci ana nuna mani ya kawo ƙarshe, za mu dasa kenan daga inda muka tsaya bayan mun ta yi hutu na takaitaccen lokaci. Idan mun dawo insha Allah sai mu ƙara.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
To barkanmu da sake dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci wanda muka tafi. Muna bayani game da abin da ya shafi maganar wasu da suke cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya ga dama zai iya sa wanda ya yi ibada ya bi shi sau da ƙafa A wannan duniya ɗin ya canza mashi ni'imomi, ko kuma a ran lahira ya sa shi cikin wuta. Idan ya ga dama, tun da shi shine shi ke da komai. To Allah sai ya mu hankali, da ya mu hankali ɗin nan, shi ya ce kar mu saba mu hankali, to kuma shi ma bai saba mu hankalin da ya mamu. Wannan mu hankalin mai na fahimta harka nan. Sannan kuma wannan ayoyi da muke gabatarwa suna ƙara fahimtar da mu cewa lalle Allah yana nan akan alƙawalin da ya ɗauka, akan wannan tsari da ya ɗauka. Da bai faɗa ba, da muna iya ɗaukar magana su mu ce eh, Allah yana ga dama, duk abin da ya ga dama zai yi. Amma Allah ya ce haka na tsara rayuwa, haka na yi ku mutane, ku tafi akan haka nan. Idan kuka tafi akan haka nan, ni ma zan tafi akan haka nan. To shi za mu ce kuma daga baya Allah shi ya zo ya saba. Yanzu maganan nan da Allah subhanahu wataala kamar da ya ce ba zai taɓa canza ni'imar shi ba sai dai idan mu mutane mu muka canza. Za mu zo mu ce a Allah yana iya canza ko da mu ba mu canza ba, muna nan akai da muke. Kuma sai kenan ka ce mi kenan ka ce Allah ya saba alƙawalin da ya yi. Ba wai ana magana iko ne na Allah nan ba, ba ana nufin Allah bai iya komai, Allah yana iya komai, amma alƙawalin da ya ɗauka yana nan, shi ba zai saba ba. Allah ba zai taɓa zama mai saba alƙawali ba. Idan ka ce haka nan, kana ma Allah ƙarya ne, ɗan uwana, ka zamo daga cikin haka nan. Allah bai ƙarya, Allah bai saba alƙawali. Shi yi mu wanga tsari na duniya, shi mu tsari na halitta yadda muke, kuma ya ce idan mu muka tsaya to shi ma yana nan, shi ba zai canza ba. To dan me za mu zo mu ce a'a, Allah yana iya canza ko ba mu canza ba? Kenan me muka ce kenan? Kaga a nan ake fahimtar cewa Allah subhanahu wa ta'ala lalle ya ƙaryata magana su ne su wa'annan masu iddi'ayin. Yana masu tir da wannan magana da suka faɗa. Ba gaskiya kuke faɗa ba, kuna son ku shiga cikin sha'anina ne, insha Allah subhanahu wa ta'ala, kuna son ku shiga cikin al'amarina. Ni na riga na ɗauki alƙawari, haka na tsara, haka na tsara. Da mi ku za ku zo ku ce ku shiga cikin wani ɓangare na ƙudura ta ku ce ai Allah tunda yana da iko kamar yadda ya halicci duniya sama da ƙasa, ya halicci kaza, ya halicci kaza, yana da iko idan ya ga dama duk tarin mutanen, ko da ya zo ya ce ga musulunci, ya aiko annabawa sun sha wahala sun yi wannan aiki, mutane kuma su ma sun zo sun bi annabawa sun yi ta wahala, suna ta imani, suna sallace sallace da azumce azumce da sauransu, kuma sai zo ya kwashe waɗannan masu imanin duk sai zo ya gama su da waɗanda suka kafirce a cikin wuta. Haba, wannan ba irin aikin Allah subhanahu wata'ala ba ne. Wannan ba irin aikin ko mutane salihan mutane, kai ko wanda ba salihi ba. Wallahi ko kafiri aka gaya ma wannan maganar, kafiri dai wanda hankalin shi yana nan zanne yadda yake, hankalin shi bai gushe ba, bai sha wasu ƙwayoyi ba, wallahi ba zai yarda da maganar ba. Ballantana kai mai hankali musulmi haka zo da wannan tunani din. Saboda haka wannan magana tasu ba san ma bai kamata ma ta zo ba. Kun ga wannan aya ta ƙaryata masu cewa an tilasta ayyukan da Allah da mutum yake aikatawa ne. An sa shi ne dole ya aikata, duk abin da ke gani yana aikatawa ba daga gare shi ba ne, akwai abin da yake shin shi, akwai abin da yake sa shi abin. Sannan an ƙaryata masu ganin cewa Allah yana iya ya canza ni'imar shi gama wanda yana biyayya gare shi ko ya sa shi a cikin azaba. Wannan magana san babu ita. Shi yasa wannan mai littafi namu yake cewa ma'anar wannan aya ɗin ta ƙaryata dukkanin waɗannan ababe da muka faɗa, ‘yan mujabbira ne ko kuma ‘yan asha'ira ne da maganganunsu da ma duk wanda ke irin wannan tunanin. Saboda Ƙuraishawa, kafiran Ƙuraishawa a yaƙin Badar musamman wannan aya ta sauka, saboda sun ƙi aiken da aka yi musu, baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya zo musu da ita ta zuwan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana kiransu zuwa ga imani, suka yi tir da wannan magana ɗin, suka ce ba sun haka. Yaushe zaka fito a cikin mu tare da mu ka zo ka ce kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam? Suka yi waje da wannan magana ɗin, suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan suka kore shi ma daga Makka saboda ba su yarda da shi ba. To a yaƙin Badar me ya faru? Sai Allah ya aza musulmi a kansu, sakamakon sun yi watsi, sakamakon sun canza. Ya kamata ne su komo ga asalin ƙagen halittarsu akan fitararsu, su komo su ce eh, haka ne fa, Ya kamata a ce ga wanda ya halicce mu, yana kallon mu, yana son kuma mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Ya kamata mu zo mu bi shi. A ba za su kallon a'a ga wanga wai tare da shi muke, ga dan gidan wane ne, yau zai zo ya ce shi manzon Allah ne. Alhali su da kansu sun shaidi ɗabi'un shi masu kyau tun da ya taso, mutum ne amma ba kamar su ba. Su da kansu sun shaide shi, su da kansu sun san irin ɗabi'un shi masu kyau. Gaba ɗaya a cikin Jaziratul Arab gaba ɗaya ba ka samu mai irin ɗabi'un shi, kowa magana shi yake akan kyakkyawan halayen shi. To wannan bai dace a zo a bashi saƙo ba. Dama Allah ai ya san inda yake kawo saƙon shi, kamar yadda ‘yan uwa da sun sani. Allah ya alamu haythu yaj'alu risalata, shi ya san inda yake kawo saƙon shi, kuma shi ya san hikimar me yasa dole a cikin mutane ne zai zaɓa, ba zai turo mala'iku ba ko wata halitta daban wadda ba ta shan zahin da muke shi, ba ta shan wahalar da muke sha, ba ta san ma me ke damuwar mu ba. Dan ta zo ta yi sallah, idan ta zo tana salloli ko guda biyar ne, za mu ce ayan ba mu iyawa saboda ba irin halittar mu ba ne, saboda gashi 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 irin halittar shi. Kenan dole zama mutum dan uwan mu wanda yake jin abin da muke ji, wanda yake shan wahalar da muke sha, wanda ya san wahalar rayuwa ya san daɗinta. To Allah ya zaɓe shi ya aiko shi, amma suka yi watsi da shi. Saboda haka kenan kamar yadda muka sani, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah shine ya san inda yake kawo saƙon shi. Su mutanen Qurayshawa ya kawo saƙo a wurin wanda ya fi dacewa, amma suka yi tar da wannan magana ɗin, suka yi watsi da maganar shi. Kun ga kenan tunda sun yi haka sai suka haɗu da mummunan sakamako a yaƙin Badar, aka fatattake su, aka ba su babban darasi a wannan lokacin wanda ya kamata su ɗauki wa'azi, amma kuma wasu daga cikin suka ci gaba. Wanda mu Allah subhanahu wata'ala bai san mu zama mana irin haka nan. Dole ya kasance muna koma ma haƙiƙanin fitaranmu ne, haƙiƙanin ƙagin halittar da Allah subhanahu wata'ala ya yi mu, kuma mu tsaya akan haka nan, kar mu canza. To wannan kenan dangane da maganar da Sheikh Tusi ya kawo a cikin littafin shi At-Tibyan fi Tafsir al-Qur'an. Idan muka koma yanzu cikin littafin Allama At-Tabatabai shi ma rahmatullahi alai, ya yi ishara kan abubuwa guda biyu masu muhimmanci wanda yake bayani kan mustawa guda biyu, ko mu ce wani ɓangarori guda biyu. Akwai ɓangare na fardin mutum, yana kamar aya tana hangen mutum ne akan kankan shi, tana magana akan kowane fardi ne na al'umma a wannan duniya ɗin, kamar yadda ita wannan aya ɗin kuma tana kallon dukkanin al'ummu ne, ba ma al'umma ba, al'ummu duka inda suke tana kallon su ne. In muka kalli sashe na farko, wato ɓangaren kallon kowane fardi na mutum, kowane ɗan adam, ita wannan aya ɗin tana son ta nuna maka kana da zaɓi. Abinda Allah ma kenan ke sai nuna, tana son ta ce maka ɗan uwana kana da zaɓi ga hannunka, ma'ana in ka so ka yi kaza, faman sha'a falyu'min faman sha'a falyakfur. Wanda ya so ya yi imani ya kama Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya so kuma ya kafirci. Kana da zaɓi ɗan uwana. Wannan ayar ma tana son ta ƙara nuna maka haka nan, tare da cewa tana son ta ce maka kar ka canza, ka yi zaɓi mai kyau ɗan uwana, kuma kar ka canza. Shi ne ya ce jin daɗi ko kuma baƙin ciki, ni'imomi ko kuma azabobi, wahalhalu da duk abin da ya kama da wannan, kamar da shi Allah ma yake faɗa, ya ce sakamakon ɗan adam ne. Duk suna ga hannunka, ka ji daɗi ne ko ka shiga cikin wahala ne, cikin baƙin ciki ne, ka samu ni'ima ne ko ka shiga cikin azaba da wahala ne, kai daina dai ga hannunka. Ga hannunka yake ɗan adam, ba ga hannun kowa ba. Allah ya tattara su, ya ce rayuwarka in kana son ta yi kyau tana ga hannunka. Kinan rayuwarmu gaba ɗaya In dai muna son ta yi daɗi, tana ga hannunmu. Wannan sanarwa ce a ƙarƙashin wannan aya ɗin, zalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan. Saƙo ne a cikin wannan aya ɗin. Rayuwarmu tana ga hannunmu. Ta yi kyau ko ta ɓaci. Su wa ke ɓata ta? Mu ne. Su waye za su gyara ta? Mu ne. Amma fa idan muka riƙe Allah, idan muka riƙe littafin Allah, to kenan mun ce ta gyaru. Idan muka yi watsi da littafin Allah, kenan mun ce ta ɓaci. Wannan shi ne a takaici. Shi yasa Allah ma yake cewa fal mujtama dhu kainunatin yastahliku fiha al madun wal ghabirun. Ko da ke wannan ya shafi ɓangaren mujtama, za mu zo gare shi, amma akan ɓangaren fard da muke magana yake cewa yumkinuka an tahdusa anna sarra'a wad-darra'a wan-ni'mata wal-bala'a بالنسبة إلى هذا الإنسان الذي يعيش في ظرف الاختيار في تعليم القرآن أمور مرتبطة باختياره. Yace dukkanin abin da muke gani na daga wahala, jin daɗi, abin da ya shafi haka nan wanda muka zana ɗazu, duk suna ga hannunka ɗan adam, duk suna ga hannunka. Ina ganin ana nuna mini lokaci ya kawo ƙarshen shi. Wannan darasi kenan za mu rufe shi zuwa nan wurin, sai idan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu iko za mu dasa daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
إليك ابتهالي وفيك الرجاء ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء وجدتك يا رب فيما ألم.